Wannan kuma ya aiko yana cewa ko gaskiya ne cewa fushi yana hana aukuwan saki lokacin da mutum ya yi fushi?
Eh to, mas'ala ce wadda tana da tsawo. To wato Ibnu Taymiyya, Allah ya rahamce shi, yana da ra'ayin cewa hadisin nan na la talaqa fi ighlaq ya ɗauka mutumin da ya yi fushi tukun ya saki matan shi, shika ba ta tabbata ba, za ta faɗi ba, shikan ba ta inganta ba. To amma wannan ra'ayi na ga Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim almajiri shi ne ka sani, ya ƙarfafa maganar malamin shi, ya tabbatar da shi, har ma ya rubuta littafi akan wannan matsala. To amma dai a taƙaice, idan mutum bai yi fushi ma ai baya sakin matansa, ko? Ai sai ka yi fushi tukun, kuna jin daɗi da ita sai ka ce mata na sake ki, to ai wannan hauka ne. To amma za ka yi fushi sannan ka saki matar. Saboda haka in ka saki matarka kana cikin wato maye, mutum ya sha giya ya saki matarsa, ko kuma yana cikin wani fushi ya saki matarsa, shi kan ta tabbata. Amma in ya zama mahaukaci sosai mahaukaci, to wannan hanyar shi daban ne. Shi mahaukaci kuma dama wakilin shi shine zai tawallin lamarin shi. Amma dai idan mutum don ya yi fushi ya saki matansa, shi kan ya tabbata ya zauna. Mazhabar abin nan Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila kansu duk dai sun yi ittifaqi kan lalle shi kan za ta auku da wannan fushi. Amma fa yanzu a zamaninmu wanda muke ciki, wasu ƙasashe haka ɗin ta yi musu wuya. Don na tambayi ɗaya daga cikin waɗanda malami ne sosai cikin malamai kuma waɗanda ya kai fatawa. Na ce masa na ji wane a ƙasar ku nan in mutum ya saki matansa so uku a faɗi ɗaya, kun ce ba za a yi aiki da wannan ba. Ya ce ya ba za a yi yaushe? Ya ce mini ba za a yi, ba za a yi aiki da wannan ba. Na ce to me yasa? Ya ce ai kai tambayan ka ne na mamaki, menene ba zai sa ba? Ya ce a nan ƙasar yaro zai tashi tun yana ƙarami yana aiki, yana aiki wa mutane, yana samu abu kaɗan kaɗan, can ƙarshe tukun ya samu wani abu kaɗan, ya faɗi nan ya tashi nan ya je ya samu mace ya aure ta. Ka zo kai malami kana zaune a gidan ka ce masa ka sake ta so uku, shi kenan ukun sun tabbata kanka, ta haramta gare ka. Ba za mu iya mu yi haka ba. Yanayin na ce to wannan shi ma sabon ilimi ne? Yake sabon ilimi ne. To ma'ana dai idan mutum ya saki matansa sau uku ko sau 70 ko sau 10 a ganin daman shi dai, in ya faɗa to ya auku. Haka shi kan ya tabbata. Haka mutum ya yi fushi ya saki matansa, shi ma shi kan ya tabbata. To sai dai idan mutum wani abu ne ya same shi irin amma ya sha giya ya bugu da haram, shi ma shi kan ya same shi, ya tabbata. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka wannan batu na sha'anin shikan mata don rashin, wato don fushi, wato ba wanda ya bi shi sai mazhabar Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya rahamce shi, shi wannan ra'ayin shi ne. To amma kun ga ni na ce masa Allah ya rahamce shi ba wani abu ba ne, don shi kansa duk da magana sukan da ya yi wa sufaye, ya rubuta littafin Ubudiyya, kun san shi ko? Yawwa. A cikin littafin Ubudiyya nan ba abin da bai yi magana kan fana'i, ya yi magana kan baƙa'i, ya yi magana kan duk abin da sufaye suka duk sai ya yi magana. Ba wai bai sani ba, shi kan shi ai almajirin sayyidina Abdul Qadir Jailani ne, ba abin da bai sani ba. Saboda haka mutum wani lokaci santsi sai ya ɗauke shi ya je abun, sai dai ka roƙi Allah, Allah ya gafarta masa. Shi yana da ra'ayi iri-iri daban-daban da yawa. Cikin ra'ayin shi akwai inda Ibnu Arabi yana cewa wasu mutane daga cikin wuta in sun shiga wuta daga baya Allah Ubangiji zai maida su duka gaba ɗaya za su zama jikinsu zai zama kamar wuta ne shi ma, wato su zama kamar mutumin da yana da ƙuraje yana sosa ko yawwa. To wutan za ta fana'i ta bar su, kaji ko? To shi Ibnu Taymiya kuma ya ce a ai duk ya ce ai Ibnu Arabi kafiri ne, ya ce wuta azabanta zai fana'i. Shi kuma yana ce wutan za ta yi fana'i cikin ayoyin nan na Suratu Hud.
Allah ya ce illa ma sha rabbuk. Can kuma ya ce ata'an ghaira majzuz. Ata'an ghaira majzuz ya fassara ta ni'mar na'imul janna dawamamme ne, amma azabar wuta takaitacce ne, akwai lokacin da zai zo ya tsaya. To Ibnu Arabi kuma yana ce azabar yana tsaya amma wutan ba za ta mutu ba. Shi kuma ya ce ya wutan gaba ɗaya za ta yi mutu kurmus babu. To amma dai Ahlus sunna kuwa sun san wuta tana fazuqu falan nazidakum illa azaba, ba ya faɗi haka ba? Kullama nadiya juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'azab, ko ba haka ba? To ashe aljanna ma tana dawama, wutan ma tana dawama. Wanda Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya sanya mu cikin musulunsu, zai kuɓuta. Wanda Allah bai kuɓutar da shi ba kuma sai ya ɗau nauyin shi. Ko an gane abin da nake nufi? To Allah ya rahamce su duka. Madalla.